أخبرنا يعقوب حدثني ابن أخي ابن شهاب عن أمه أخبرني عروة بن الزبير أنه سمع مروان بن الحكم والمسور بن مخرمة يخبران خبرا. Ya ji waɗannan ainihin Marwan ibn Hakam da Miswar ibn Makhramata suna ba da labari min khabar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga labarin manzon Allah gila da mace Allah, fi umratil Hudaybiyya, a lokacin da manzon Allah ya zo al'umra ta Hudaybiyya. Fakana fima akhbarani Urwatu, yana daga abin da Urwa ya bani labari anhuma, daga waɗannan manyan malamai guda biyu, annahu lamma kataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Amr bin Am, Suhail bin Amr, lokacin da manzon Allah ya yi yarjejeniya a rubuce, shine kataba, manzon Allah ya yarjejeniya ta a rubuce tsakanin shi da Suhail ibn Amr yawmul Hudaybiyya, yadda aka yi sulhu na Hudaybiyya, a ala qadiyatil mudda, akan hukunci na lokacin da za a ɗauka ba yaƙi tsakaninsu, aka ce shekara 10. Ka san haka aka rubuta, da mu da ku za a aje yaƙi shekara 10, ba wanda zai ƙara yaƙa wani. Sannan abu na biyu, wa annahu wa fi mashtarada Suhail ibn Amr, ya daga abin Suhail ibn Amr ya sharɗanta ga manzon Allah, la ya'tika minna ahadun, babu wani wanda zai zo maka daga cikin mu, wa in kana ala dinika, koda akan addininka yake, illa radattuhu ilaina, sai ka maido shi wurin mu, kuma khallaita bainana wa bainahu, kuma ka samu mu ido tsakanin mu da shi, komai za mu yi zaka cakwai. Musulmi zai zo gaban su ya ce ya musulunta, ko manzo Allah ya ɗauke shi ya ba su shi, kuma gaban manzo Allah ya tabugun shi, yana matsayin shi na musulmi, ko manzo Allah kada ya ce komai. Wannan yana daga cikin shari'ar da aka rubuta. Wa ainihin wa Aba Suhail an yaqadi Rasulullah sallam illa ala zalik. Manzo Allah, sahabbai suna wurin ake rubutun, sahabbai suka ce mu mai daba manzo Allah ya haka. Shi kuma ainihin Suhail ibn Amr shi kuma yaki, ya ce lalle lalle in dai ana son a yi sulhun nan sai an yi da wannan. Yaki, ya ce sai an yi illa ala zalik. Fakaraha almu'minuna zalika, mu'minai suka ki wannan, wan abdu suka yi hushi akan haka, fatakallamu fihi, suka yi maganganu a cikin sa. Falamma aba Suhail an yuqadi Rasulullah sallam illa ala zalika, lokacin da Suhail ya ƙi, shi dai ba zai yi wani abu ba ya yarjejeniya ta rubutu ga manzo Allah sai akan wannan, katabahu Rasulullahi sallam, manzo Allah ya ce, Allah ce to na sa hannu na yadda, na sa hannu na yadda, duk wanda ya zo a kama shi a maida. Ana gama wannan hukuncin sai ga Abu Jandal ya zo. Shi kuma Abu Jandal dan Suhail ibn Amr, dan shi ne. Yana gama wannan hukuncin sai ga Abu Jandal ya zo. Faradda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Jandalin ibn Suhail ila yawma idhin ila abi Suhail. Ran nan manzo Allah ɗauki Abu Jandal ya maida shi wurin baban shi Suhail. Ya zo yana ho musulmi, ya ba da gaskiya da Allah da manzo Allah, amma saboda an yi sharadi da manzo Allah, manzo Allah kuma bai karye sharadi, ya ɗauki musulmi ya miƙa makahu. Walam yati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahadun min rijali, babu wani ɗaya daga cikin maza wanda zai zo ma manzon Allah illa raddahu, face manzon Allah ya maida shi fi tilka mudda, a cikin wannan lokaci. Wa in kana musliman, ko da musulmi wani, wai ba wai kahuri ya zo neman mafaka ba, ko musulmi ne ya zo, manzon Allah zai ɗauke shi tsagwayan ya maida makahure shi, a ci gaba da azabtar da shi. Wajatil mu'minatu muhajiratin, ana nan sai ga mu'minai mata su kuma sun zo, muhajirai mata. Kaga wancan an yi magana cewa maza, wannan kuma mata ne suka zo. To fa kanat Ummu Kulthumi bintu Uqbat ibn Abi Mu'ayth. Shi yasa shi manzo Allah in ma ka ki shi, dan shi dan ka sai ya bi shi. Uqba ibn Abi Mu'ayth din wanda ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yu'tina bi azabin alim. To dai shi cewa sai ga dai ta zo wurin manzo Allah ta musulunta. Mimma kharaja ila rasulullah, ta je wurin manzo Allah, wayya atiqun, tana ainihin yarinya. Faja'aha ahluha, sai ga ainihin ahalinta sun zo mata.
Yas'aluna rasulallahi an yarji'aha ilaihim. Manzon ya ce, suka ce manzon to ita ma wannan a ba mu mu mai da ɗiyan mu gida. Hatta anzalallahu ta'ala lil mu'minati, har sai da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ta mu'mini da Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al mu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yusrikna. Ko kaga su ai dama in sun zo sun yi mubai'a wa manzon Allah a ce akan cewa ba za su shirka ba, ba za su yi ba, za su yi iftira'i tsakanin hannunsu da kawuwansu, ba za su saba wa manzon Allah ba cikin ma'arufi. Manzon Allah ce, Allah ce fa bai'ihinna, ya Rasulullah, kai musu mubai'a. Amma in kai musu mubai'a, in kawure suka zo suna neman a ba da su, in mace ce mai aure sai a tambaye mijinta nawa ka biya sadakinta, na biya kaza, to a ɗauki kuɗin shi a bashi, amma ita kada a maida ta. Amma su maza a maida su. Ai shi namiji gugan ƙarhe ne, eh, amma ita mace fa rauni gare ta. Ita shi namiji a maida shi, ya san yadda ya sullubo. Kuma duk wanda manzon Allah ya maida ana bugun su, ana azabtar da su, babu wanda Allah bai ba mahita bai dawo. Eh, tun daga shi Abu Jandal har Abu Basir da sauran muhajirai maza wanda aka maida, babu wanda Allah bai maida. Amma in mace ta zo, a'a, sai dai a biya sadakin da aka biya, sai dai a biya sadakin ta, shikenan kuma ta zauna wurin manzon Allah. Shikenan sai ga wannan baiwa Allah Ummu Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth mimman kharaja ila Rasulillahi, tana daga cikin wanda suka ta wurin manzon Allah kira da amincin Allah suka zo. Ainihin qala Ibn Shihab wa khabarani Urwatu ibn Zubair anna Aisha radiyallahu anha zawjan nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, tace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yamtahinu man hajara min almu'minati bi hadhihi al-aya. Manzon Allah na imtihani, yana jaraba dukkan macen da ta yi imani da wannan ayi, ainihin ita ce ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka. Sai manzon Allah yawanci Allah ya kira ki matsayin ki na mu'mina, to ginda maki wannan sharadin, ba magana shirka, ba magana sata, ba magana saban Allah, ba magana kaza, ba magana kaza. In kin yadda to shikenan manzon Allah zai amshe ki. Wa an ammihi qala, ya ce balagana hina amara rasulullahi, hina amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam, labari ya same mu lokacin da Allah umarci manzon shi an yarda ilal mushrikina ma anfaqu, ya maida ma mushrikai abin da suka ciyar, ala man hajara min azwajihim, akan wanda suka hijira daga matayen su, ba a ce a maida su ba sai da a biya kuɗi. Wa balagana anna Aba Basirin, ya ba mu labari cewa Abu Basiru shi ma ya zo manzon Allah ya maida shi, fa zakara hu bidulihi, sai ambaci hadisin Abu Basir amma da tsawon shi. Hadisin Abu Basir hadisi ne mai tsawo, ina ga can bayan mun taɓa yin shi. Cikin shi Abu Basir lokacin da ya zo an gama sulhu, manzon Allah ya zo ya soke abin da ya soke na hadayarsa, ya yi aski, sahabbai an haƙura an dawo Madina. Sai ga Abu Basirin ya je wurin manzon Allah. Yana zuwa sai ga an turo mutum biyu zo su da shi. Da ya zo sai manzo Allah ya ce to ai baka da mazauni nan gurin, sai mun yi alƙawari da mutanen nan, dole ka tashi ka bi su. Abu Basir ya haƙuri ya bi su. Aka ta sake ya shiga ba za a mai da shi Maka. To malamai sun ce Abu Basir mutum ne mai daɗin labari. Ya iya kasan da kuma mutane masu daɗin labari, in sun kama labari kamar su kasa bari. Ana ta labari sai ma suka mance da shi musulmi ne, su kafirai ne. Saboda daɗin labari an mance wannan adawai. Har ya kai ga cewa kai wai kai wannan takobin naka wai kila ina ce. Kai wane wane makeri shi ya kira kai, amma takobin nan da mun gan shi kuma ya alama shi. Idan ba shi wani takobin sai sauke ma ɗaya kai.
Shi ne.
Sai kuma ɗaya ya biyo ɗaya, sai kuma ɗayan ya rugo da gudu. Kai da ke kawo wai sai ka je wurin manzo Allah, kai ne wai shine mafakar. Wai wurin manzo Allah kuma ya koma ya ɓoye. Ina neman manzo Allah ya cece shi, kada Abu Basir ya kashe shi. To lokacin da ya rugo da gudu kuma shigo Madina, sai manzo Allah ya gwada ma Abu Basir damuwa, ce kai Abu Basir, kai ka ganka nan zaka iya jaza man yaƙi tsakanina da mutanen Makka, alhali mun yi alƙawari shekara 10 bayan ki. Da haka abin da nake so da kai, ka bar Madina. To Abu Basir sai ya bar Madina. Kai wannan wanda aka aiko ka tai da shi, ka ƙara tafiya tare da shi? Kaga sai dai ko ya kama hanyar shi. Shikenan ya kama hanyar shi ta yi, shi ma Abu Basir ya hita. Shi da Abu Basir tunda manzo Allah ce ka hita Madina, sai ya bar Madina, sai ya bar garin Madina kakaf. Duk iyakokin Madina hita. Amma kuma Makka ba ta shiga wurin shi. A to ai ya kashe masa mutum ko? Ya shiga Makka? To sai ya tsaya ya tinga. Shi bai Makka bai Madina.
Bisa boda nan suka tsaya. To dama jarumi ne, duk wanda ya ji labarin Abu Basira ne ya samu ya hanya ya kubce sai zo ne ya tsira. Duk wanda ya samu hanya sai da suka taru suka yi sansani, sai suka hana shiga da ita. Duk wanda ya to daga Makka da gudu zai koma, wanda ya to zai shiga Makka kuma ba ta shigowa. Saboda Allah ta'ala ya riga yawa manzo Allah alƙawalin cewa zai kiyaye mashi mutuncin addinin shi. Sai ga su da kansu mutanen Makka suka aiko manzo Allah takarda, sun yadda yanzu duk wanda ya zo kada ya ƙara dawowa. Kuma waɗannan mutanen da ake suke sansani da Allah, manzo Allah shi kaɗai suke jin magana shi, ya aiko da Allah ya ce su koma Madina su samu hanyar shiga. Kaga aka yi ba alƙawalin da manzo Allah ya ɗauka, kaga su suka karya alƙawalin su. To shine yau shine nan malace sai aka kawo hadisin ainihin shi a ainihin Abu Basir ɗin nan, fa zakarahu bi duli, hadisin mai tsawo ne shi hadisin Abu Basir. حدثنا قتيبة ابن مالك عن نافع أن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما خرج مؤتمرا في الفتنة. A lokacin da Abdullahi dan Umaru aka yi wata irin fitina tsakanin Abdullahi ibn Zubair da su Hajjaju, abu ya tsananta saboda shi Hajjaju, shi Abdullahi ibn Zubair ya mamaye Makka da Madina da wasu garuruwa nan, shine halifa. Su kuma su Hajjaju suna can tare da su Abdul Malik ibn Marwana, su kuma suna yankin Sham da abin da ya kama da ita. To sai suka yunƙuro su taushe Abdullahi dan Zubair ɗin nan, wannan wanda ya taɓa shan jinin manzon Allah da aka yi ƙaho. To lokacin kuma gab da aikin hajji wannan fitina ta faru, sai kasance ana tunanin ma anya bana ko za a iya aikin hajji, anya bana ko za a iya zuwa aikin hajji. To wannan abin ya sanya shi Abdullahi dan Umaru lokacin aikin hajji yayi, sai ya hito ya yunƙuro zai taho aikin hajji. To lokacin da ya hito aikin hajji, to a wannan lokacin ne shi wannan ainihin bayanin yake zo yake tabbata. Baƙala aka ce mashi in kaga hanya ba kyau, sai ce in sudittu anil bait, in an toshe ni an hana ni shiga ɗakin Allah, sana'ana kama sana'ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zani irin abin da muka tada manzon Allah. To mu bakar karatun wannan shine dan ya nuna maka sulhu na Hudaybiya kawai. Sana'ana kama sana'ana ma'a rasulillahi shine sulhu na Hudaybiya. Ai shi dan Umar tare shi aka sulhu na Hudaybiya. To shine wannan. Min ajali, saboda anna rasulullahi sallam kana ahalla bi umratin amal Hudaybiya. Shekarar da aka yi Hudaybiya, manzo Allah ya yi harama da al'umara. Al'umara, to shi ma sai ya harama da al'umara. Zai je in yi umara, sannan sai jira ainihin lokacin haji, aikin haji. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله النافع عن ابن عمر أنه أهل. Dan Umar ya daga murya ya ihlali, ya harama da aikin da umara, wa qala, sai ce in hila baini wa baina ma fa'altu wa bainahu, in an kange ni tsakanina da ɗakin Allah, fa'altu kama fa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, zan yi irin abin da manzon Allah yayi hina halat kuffaru Quraish bainahu, lokacin da kafiran Quraish suka kange manzon Allah zuwa ɗakin Allah. Watala, sai karanta wannan ayi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, sai karanta wannan ayi. حدثنا عبد الله بن محمد ابن أسماء حدثنا جويرية عن نافع أن عبيد الله ابن عبد الله وسالم ابن عبد الله أخبراه. Ubaidullahi da Salimu sun bashi labari, dukkan su ɗiyan Abdullahi dan Umar ne waɗannan. Annahuma kallama Abdullahi Ibn Umar. Su ke ce mashi in baba, kaga wannan tashin hankali da ake, kaka je wurin nan. To shine shi ke gaya musu cewa in an hana ni zuwa, in na je bisa ta hanyar tafiya ta aka ce ban isa, to a irin abin da muka yi da manzon Allah a Hudaybiya irin shi ne zan. Shi yasa sai tahwilul isnad ya ce ha. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع أن بعض بني عبد الله, kaji sashan ɗiyan Abdullahi, kaga shi wannan hadisin ya ibhami, yace anna ba'al bani Abdullah. Wannan kuma hadisin na baya shi kuma sai taurihi ya bayyana, sai ce to ba wani ba ne ba, ainihin Ubaidullahi ne da Salim. Shi wannan hadisin sai ce wasu daga ɗiyan Abdullahi qala lahu, sun ce mashi law aqamta al'am, baba da ma ka zauna wannan shekara kaka hita, fa inni akhafu alla tasila ila albayt, Ina jin tsoron ba za ka iya zuwa ɗakin Allah ba. Qala, sai ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun tare da manzon Allah. Fa halu kufaru Quraish dunal bait, kafiran Quraish suka hana mu shiga ɗakin Allah. Fa naharan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hada na hadayahu, manzon Allah ya soke dukkan hadayashi. Wa halaka, manzon Allah yayi aski. Wa qassara ashabu, sahabban manzon Allah suka yi saisaye. Wa qala, sai ce ushidukum anni wajabtu umratan, ku sani cewa na shaida muku ni na wajabta maka na zan yi niyya aikin umara. Fa in khulliya baini wa bainal bait, in an ƙyale ni hannu isa wurin ɗakin Allah, iftu, zan yi dawafi. Wa in hila baini wa bainal bait, in kuma an hana ni shiga ɗakin Allah, an kange ni, sana'atu kama sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan yi irin abin da manzon Allah ya. Sun maƙala, sai ce ma ara sha'alahuma illa wahidan, kai bani maganin sha'anin a umara da aikin haji sai abu ɗaya, ushidukum anni qad awjabtu hajjatan, kai ba ma umara ba, na waje na yi niyyar aikin haji ma umra ta da al'umara, shine ainihin ake ce ma ainihin kirani. Faɗa faɗa wafan wahidan, dama wanda ya kirani dawafi ɗaya zai, wa sa'ayan wahidan, zai sa'ayi ɗaya, hatta halla minhuma jami'an, har sai ya warware daga umara da haji gaba ɗaya. حدثنا شجاع ابن الوليد سمع نضر ابن محمد حدثنا صخر النافع قال إن الناس يتحدثون, mutane wai hira suke yi suna cewa annabna Umara aslama qabla Umara, wai dan Umaru ya musulunta kamun Umaru. Kai ka san da jin wannan ka san magana ce, dan Umaru ya musulunta kamun Umaru, wannan bai ba. To shine abin da mutane ke ta hira kenan. Yace walaysa kazalik, lamarin ba haka yake ba, walakin ya ka je da abin yake. Umaru yawmul Hudaybiyati, sayyidina Umaru ranar Hudaybiya, arsala Abdullahi ila farasin lahu inda rajulun min al-ansar yati bihi li yuqatil alayhi. Ina Umar shi nan kawai ya shirin ya kira na Hudaybiya, ya aika ma wani mutumin Madina, ya aika Abdullahi dan shi, ce je wurin wani ka ce baka wannan godiyar tawu, ka kawo mai ita, da ita zan yi yaki. Shi Umar ya gama shirin yaki, dan Umar da an bai mai ranar Hudaybiya yaki kawai za a yi. Shi ya gama shirin yaki, ce kawai dai a shiga kawai a yi fata-fata da su. To lokacin da sai na Umar ya aiki dan shi Abdullahi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubai'u inda shajara, manzon Allah na mubaya'a da mutane ƙarƙashin wannan itace da radiyallahu anil mu'minin iz yubayyi'unaka zata shajara. Wa Umaru la yadri bi zalik, Umaru bai san ana mubaya'a ba. Fa baya'ahu Abdullahi, Abdullahi na zuwa ga ana mubaya'a, sai shi ma ya yi mubaya'a da manzon Allah. Summa zahaba ila al-farasi, ya je wurin wannan godiye, fa ja'a bihi ila Umara, ya zo da ita ya kawo ma Umaru. Wa Umaru yastal'imu liqital, Umaru na sanya rigar sarki, yana shirin yaki. Fa akhbarahu, sai Abdullahi ya bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubaya, ya ce ya Rasul, ya ce ya baba, ga Rasulullahi can ana mai mubaya ta shajara, ana mai mubaya ita kuma wannan dama mubaya an yi ta ne kawai alal mauti. Duk wanda ya miƙa hannun shi ya gaisa da manzo Allah, to ya miƙa rayuwar shi, sai dai a yi abin da za a yi. To ga manzo Allah can ana mai baya Umaru. Kala sai ce fan dalaka, Umaru ya tahi, fa zahaba ma'ahu, ya ce tare dan Umaru, hatta baya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da mu baya da manzo Allah. To wannan fa shine qadiya abin da dan Umaru ya fara sannan Umaru, ba wai musuluncin ba ne. Fa hiya allati yatahaddasu an-nasu, to shine mutane ke hira wai anna Ibnu Umar aslama qabla Umar, wai dan Umar ya musanta kamun Umar. Wa qala Hisham ibn Ammar حدثنا الوليد ابن مسلم حدثنا عمر ابن محمد الأمري أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن الناس كانوا مع النبي, mutane suna tare da manzon Allah yawmul Hudaybiya, da aka shiryo na Hudaybiya, tafarraqu fi zilali shajara, suka rarrabu a cikin inuwoyi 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 na itaciya. Fa idan nasu muhdiquna bin nabi, sai kau ga mutane sun kewaye manzon Allah ana ta mubaya'a. Faqala ya Abdullahi, sai na Umar ya ce ya Abdullahi, unzur ma sha'anun nasi, mi ya faru ga mutane? Kad ahada bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sun kewaye manzon Allah. Fa wajadahum yubayi'una, ya samu mutane mubaya'a kawai suke ma manzon Allah. Fa baya'a, sai dan Umar ya mubaya'a. Thumma raja ila Umara, ya dawo wurin Umaru. Fa akhbara ainihin fa kharaja Umar, shi ya ba Umar labari, Umar ya hito, fa baya'a, sai na Umar ya je mubaya'a. حدثنا ابن نمير حدثنا يعلى حدثنا إسماعيل قال سمعت عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنهما قال Kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam hina atamar, muna tare da manzo Allah lokacin da ya al'umara, fada fa manzo Allah ya dawafi, fadibna ma'ahu, muka yi dawafi tare da shi, wa salla, yayi sallah bayan dawafi, wa sallaina ma'ahu, muka yi sallah bayan manzon Allah, wasa'a baina safa wal marwa, manzon Allah yayi sa'ayi tsakanin safa da marwa, fa kunna nasruhu min ahli makkata, muke kange manzon Allah daga mutanen Makka, la yusibuhu ahadun bi shay, dan kada wani kahuri ya yi manzon Allah wani abu ya so kai. Domin lokacin da aka shi umara ta Hudaybiya, sannan ba a ce maka da yaki ba, a'a, alƙawali ne aka yi da manzon Allah, bana dai baka shiga Makka. Aka yi rubuce-rubuce, to cikin rubuce-rubucen da ake yi da kwai cewa shekara mai zuwa ka dawo, idan ka dawo za mu baka kwana 3 rak, ka je ka yi umara, duk abin da za ka yi, in ka gama ba magana ƙara ma kwana ko ɗaya, ka kwashe duk jama'a ka kufe Madina. Da wannan lokacin sai da manzo Allah ya zo wannan umarai, ai Makka ba da garin musulunci ba ne ba. Shin ba kahuri na iya samun dama bai ɓoye da takobi ko mashi ya so kuma manzon Allah? To shi wannan sahabin ke cewa, shi ainihin Abdullah ibn Abi Aufa ya ce mu ke tada manzon Allah, muna kange manzon Allah. Manzon Allah na tsakiya, wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, ana kange manzon Allah akan sharrin kafirai a wannan lokacin, saboda Makka ba ta zama garin musulunci ba a wannan lokacin, komai na iya faruwa. حدثنا الحسن بن إسحاق حدثنا محمد بن سابق حدثنا مالك بن مغول قال سمعت أبا حسين قال قال أبو وائل، أبو وائل يأتي لما قدم السهل ابن حنيف من صفين، lokacin da Sahal dan Hunayf ya dawo daga Siffin. Siffin wani yaƙi ne, ko kuma a ce wata hitina ce da ba ta daɗin faɗa. An yi ta ne tsakanin Sayyidina Aliyu da Mu'awiya. Wannan waƙatu Siffin, ai ka san jama'a ce, ga ta Sayyidina Aliyu, ga ta Sayyidina Mu'awiya, aka haɗa aka wani yaƙi mai muni. To shi wannan lokacin da ya dawo daga yaƙin Siffin ɗin, atainahu, sai muka zo wurin shi, nastakhbiruhu, muna ne ya labari, menene labari? Faqala, sai ya ce ittahimu ra'ayi, kai kowa zai tuhumci kanshi, kowa ya je zargi kanshi. Walaqad ra'aytuni yawma Abi Jandal, sai koma kan baka karatun shi, na ganni ranar da manzon Allah ya maida Abu Jandali, law astadi'u an arudda ala rasulillahi sallam amrahu, da ina da ikon in hana manzon Allah ya maida Abu Jandal, la radattu, da na maida, da na hana a maida shi. Amma wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah ta'ala, Allah da manzo su ne masana. Gaban mu aka maida Abu Jandal, amma maida Abu Jandal sai zama shi rahama. Kaga fitina ce ba karama ba. Sai yake cewa ma kuma wa ma wada'ana asyafana ala awatiqina li amrin, duk lokacin da muke da Allah manzo Allah, in muka daga takobi za mu yake ce ko aji, ce ba mu aje takubban mu ba akan ainihin kahwadin mu ga wani al'amari zi'una wanda zai tada mu hankali, illa ashalna bina ila amrin na'rifuhu, sai wannan al'amarin, wannan takubban sun sauƙaƙar da mu ya zuwa na al'amari da muka gani, da muka sani. Da mun aje takobi kan wannan al'amarin, sai muga wani alheri mai yawa ya biyo. Qabla hadha al'amri, ya ce amma kaman wannan al'amarin na Sifina, ma nasuddu minha khusman, ya ce shi wannan al'amarin na Sifina ba mu toshe wata ainihin kawa ba, illan fajara alaina khusman, sai kuma ainihin wani ɓangaren ya buɗe. Ma nadari kaifa na atila, kuma ba mu san ma in abin ya zo ba mu san ya za mu da shi ba. Haka ita fitina a cikin musulunci da ɗaɗɗan al'amari ne. Tun zamanin sahabbai ake ta fitina, ake ta fitina, kuma ana kashe rayuka, kuma wanda ake kashewa kuma duk musulmi. Ya ce to wannan ba ƙaramar fitina ba ce ba, in ta zo ma mu rasa yadda za mu yi da ita. To amma dai mu ɗabar karatunmu, wancan karatun da yake cewa laqad ra'aytuni yawma Abi Jandal, shine mu ɗabar karatunmu. Shi yasa kawai malam ya kawo wannan a cikin wannan babin, saboda a nuna mamu cewa yawma Abi Jandal ranar sulhu ne na Hudaybiya. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن مجاهد عن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال أتى علي النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية.
Yace manzon Allah ya zo gare ni, inji Ka'ab dan Ujra, zamanin da aka Hudaybiya, shine mahallin shahidi na karatunmu, wal qamaru yatanatharu ala wajhi, kwalkwata cikin kanshi da yawa tana ta gangarowa ga fuskar shi. Faqala, sai manzon Allah ya ce mashi: ayuzika hawamu ra'asik, wannan ƙwarin na kanka suna cutar da kai ne? Qultu, nace na'am. Sai Rasulullah, suna cizo na kawai suke. Kala, manzo Allah ce: fahlik, to maza maza ya samu wanzan ya aski, duk da kayi ainihin niyya da al'umara, to ya aski. To wanda ko yayi niyya da al'umara bai tahlili bai ya aski, kaga in ya aski fidiya ce. To ya ce to ya aski, wa sum salasata ayyamin, kai azumin kwana 3, au id'ami sittati masakina, ko ka ciyar da miskini shidda, au nuskin nasika, au awun suk nasika, ko kuma kai ainihin yanka wata dabba ko akuya ko tinkiya ko abin da ya kama da wannan. Yasa shi wurin fidiya takhayyiri ne shi, babu ba tartibi ba ne ba, shi takhayyiri ne wurin fidiya, duk wanda kai duk ɗaya ne. Qala Abu Ayyub: la adari bi ayyi hadha bada'a, ban sani ba a cikin wannan ruwayi shin da wani ne ya fara, shin ya fara cewa azumin kwana 3 sannan ciyar da miskini shidda sannan yin nusku, ko da nusku ya fara sannan ciyarwa sannan azumi. A cikin tartibin ya ce shi bai san dai da wanda ya fara ba, amma ukun nan manzon Allah ya faɗe su. حدثني محمد ابن هشام أبو عبد الله حدثناه هشيم عن أبي بشر عن مجاهد عن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن كعب ابن أجرة قال، Ka'ab dan Ujra ya ce kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah bil Hudaybiya, can Hudaybiya, wa nahnu muhrimun, mun yi harama da aikin haji, aikin ainihin umara, wa qad hasarana al mushrikun, mushrikai sun zo sun tsare mu. Kala ya ce wa kana li farwa, ina sanye da wata riga fata, fa ja'alat al hawamu tasaqatu ala wajhi, sai ga kwalkwata na gangarowa har ga huskata. Famarra bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zo bi ta gabana, fa qala, sai ce mani: ayuzika hawamuka hawamu ra'asik, shin wannan ƙwarin na kanka suna cutar da kai? Qultu, na ce mashi na'am. Qala, sai ce wa unzilat hadhihi al-aya, sai aka saukar da wannan aya: faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Yace wanda ya kasance minkum maridan, bai da lahiya, aw bihi adan min ra'sihi, ko kuma da kwai ainihin kwalkwata ga kanshi, kaga shi dalilin shi Ka'ab ibn Ujra kenan, saboda azan min ra'asihi ne, ai kwalkwata ne ke gangarowa ga kanshi ko, kaga azan min ra'asihi, to in yi aski fa fidyatun, to ya ba da fidiya min siyami, kaga magana da muka fara yi, azumin kwana 3, au sadaqatin, ko sadaka. Shi kaga Qur'ani nan dunkulewa, sai manzo Allah ya bayyana siyamin da Allah Qur'ani ya ce ayi a cikin Suratul Baqara na kwana nawa? To manzo Allah ya ce na kwana 3. Sadaqatin da aka ce ka ciyar na sadaka, wace irin sadaka za ka yi? Sai manzo Allah ka ciyar da mi sittati masakin, za ka ce au nusukin, ko kuma kai yanka. A ga nusukin daga ainihin abin da ya shahi akuya, tinkiya, jinsin su ya zo abin da ya gaba. Babu qisatu Uklin wa Uraina, babin qissa Uklu da Uraina, su ma kabilu ne. حدثنا عبد الأعلى ابن حماد حدثنا يزيد ابن زريع حدثنا سعيد عن قتادة أن أنسا رضي الله عنه حدثهم، أنس ya ba su labari ce anna nasan min Ukulin wa Uraina qadimu Madina, wasu mutane daga kabilar Ukul da Uraina sun zo garin Madina. Alan nabi, suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kallamu bil islam. Kaje hikima, fa kallamu bil islam, ba fa aslamu ba, a'a, suka yi lafazi da musulunci. Ka gani, ƙaulin ne bil lisan, amma babu itiqadi bil qalb. Kaga kawai, kaga irin ɗabi'a abanan kenan munafikai. Faqalu, bayan sun yi takalimi, sun yi magana da musulunci, suka ce: ya nabiyallahi, inna kunna ahla dar'in, mu dama can garin mu, mu ma abuta kiyo ne, walam nakun min ahli rif, mu ba ma abuta noma ba ne ba, su kuma mutanen Madina manoma ne. Wastawhamul Madina, sai suka ga ainihin abinan kamar a ce alloban Madina. Suka ce aiko in mun zauna garin nan, gaskiya alloba kama mu za ta yi. Suka ce gaskiya iskan garin nan ya sha bamban da iskan garin mu. In muka zauna cikin garin nan ba tare da mun nemi magani ba, alloba kama mu za mu. Shine wastawhamul Madina. Fa amarahum Rasulullahi sallam bi zawdin wara'in, sai manzo Allah ce to abin da za a yi, a ba su raƙumma In an ce zaudu, daga raƙumi biyar. A ba su raƙumma kuma a ba su makiyayi, a hita can wajen gari su sauke zango su zamna nan gurin. In an kai masu shi, wa amarhum an yakhruju fihi, manzo Allah ce to su hita can wurin wannan makiyayin, fa yashrabu min albaniha, su riƙa shan nonon wannan raƙumi, wa abwaliha, kuma su riƙa shan wannan bawali na raƙumi. Fantalaku, suka tai, hatta idza kanu nahiyatan harra, sai suka zama ainihin can ɓangaren harra, can gehen Madina inda ke da duwatsu, shine nahiyatul harra, kafaru ba da Islami, sai suka kafirce bayan musuluncin su. Wa qatalu ra'iyan nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan makiyayin na manzo Allah suka kashe shi. Wastaqu zawd, suka kora wannan raƙumma. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah labari kai mishi cewa wannan mutane sun kashe wani kuma sun kora raƙumman nan. Ai fa ba asa dalab fi asarihim, sai manzo Allah ya aika dakare ya ce a bi su duk inda suka shiga. Fa amara bihim, manzo Allah ya umarni da su bayan an kama su. Fa sammaru, waɗannan jama'a suka sassoki a ainahum, idanunsu, idansu aka sa mashi da aka sassoki. Wa qata'u aydihum, suka yanke masa hannu. Wa arjulahum, suka yanke masa ƙafafuwa. Wa turiku fi nahiyatil harra, kuma aka fasa can ɓangaren inda duwatsu suke na Madina, inda ke da zahir rana, hatta matu ala halihim, akan wannan halin suka mutu. An soke ido, an yanke hannu, an yanke kafa. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. To shine aka yi masu. Wa qala Qatadatu, Qatada sai ce balagana, labari ya zama cewa annabi sallam ba'da zalika, manzon Allah bayan haka, kana yahussu ala sadaqati, manzon Allah kira da aminci Allah na kwadaitar da mutane akan sadaka, wa yanha anil musla, kuma manzon Allah daga ran nan sai ya ce a ban musla, in za a kashe mutum kawai a kashe shi, ba a riƙa datsan mai gababuwa ba. Wa qala Shubatu wa Abanu wa Hammadu an Qatadata min Uraina, jama'a daga Uraina ne. Wa qala Yahya ibn Abi Kasir wa Ayyubu an Abi Qilaba an Anas qadima nafrun min Ukli, wasu jama'a daga Ukulun ne suka zo. Haddathani Muhammadu ibn Abdullahi ibn Abdurrahim haddathana Hafsu ibn Umara Abu Umar al-Hawdi haddathana Hammad ibn Zaid haddathana Ayyubu wal Hajjaj as-Sawaf qala haddathani Abu Raja'in maula Abi Qilaba wa kana ma'ahu bi Sham, ta da shi a can Sham, anna Umar bin Abdul Aziz istashara an-nasa yawman, Umar dan Aziz ya nemi shawarar mutane wata rana, shi Umar dan Abdul Aziz, wa qala, ya ce ma taquluna fi hadhihi qasama, me za ku iya faɗa game da hukuncin kasama? Faqalu, suka ce haqqun, ai magana kasama gaskiya ce. Qada biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hukunci da kasama. Wa qala biha al-khulafa, kuma halifofi sun yi hukunci da kasama, qablaka, gabaninka. Qala, sai faɗa wa Abu Qilaba khalfa saririhi, yana nan bayan gadan shi. Fa qala Ambasatu ibn Sa'id, Ambasa dan Sa'id sai ce fa aina hadisu Anas fil urniyin, ina magana hadisin Anas da manzon Allah yawancin Allah ya kama aka kamo urniyin? Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba sai ce iya ya haddasahu, ni ya ba labari, iya ya haddasahu Anas ibn Malik, ni Anas dan Malik ya ba labari. Wannan shine kawai mahallin shahid na karatu. Qala Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas min Uraina, wa qala Abu Qilaba an Anas min Uklin. Zakara al-qissa, ko ne sai da ya kawo dai kissa. Babu gazuwati zati qaradin, babin yaƙin zati qaradin sunan wuri. Wa hiya gazwati allati agharu ala liqahin nabiyyi, shine yaƙin da suka kawo hari akan tagoyin manzon Allah qabla Khaybar bi salasin, gabanin aita yaƙin Khaybara da ainihin shekara 3. A حدثنا قتيبة ابن سعيد حدثنا حاتم عن يزيد ابن أبي عبيد قال سمعت سلمة بن الأكوع يقول خرجت قبل أن يؤذن بالعولى، na hito gabanin ai kiran sallan horko na asuba. Wa kana liqahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tar'a bi ziqarajin, tagoyin manzo Allah suna kiyo can ziqarajin. Qala, ya ce falake ni gulamun li Abdurrahman ibn Auf, cikin bayan Abdurrahman ibn Auf sai wani game da ni. Fa qala, sai ce man ukizal liqahu Rasulullah, kai wane, ai tagoyin manzo Allah an sace su. Qultu, nace man akazaha, Suwa suka sace su? Kale ce Gadafanu, Banu Gadafana. Kala da yace fasarakhatu salasa sarahatin, nayi kururuwa kururuwa uku, ya sabahahu, ya jama'a, yaƙi yayi mamu sammako, ya jama'a, yaƙi yayi mamu sammako. Shine in za su yi shela sai ce ya sabahahu, wai yaƙi ya zo da sahi. Fa asma'atu ma baina labatay Madina, da naga murya duk iyakokin Madina, tiddan Madina guda biyu, sai da kowa ya murya ta. Sun man da fatu, sannan na iza ala wajhi ni kaɗai, hatta adraktuhum, sai da na iske su ni kaɗai, ce shi kaɗai je iske wannan mutanen. Wa qad aka zo yastaqun min alma, sannan je na same su suna shan ruwa wurin wani wata korama. Faja'altu armihim binabali, na kama halibin su da kibiyata. Wa kuntu ramiya, dama ni mahalbi ne. Wa aqulu, ina ce musu, annabnul akwa al yawmu yawmu ruda, yana alfahari ya ce ni ne dan akawa, yau ranar halaka ce. Wa artajiz, ina rajazu, ina waƙa, hatta stanqastu liqaha minhum, har sai da na tsamo waɗannan tagoye na manzo Allah kakaf, na amso su shi kadai. Wa asalabtu minhum salasina burdatan, saboda gudu sai da suka ban mayahi wurin 30, wurin bargo 30. Allah ya ce wa ja annabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sannan suka iske ni tare da mutane wannan su. Qultu, na ce, ya nabiyallahi, qad hamaitul qaumal ma, na hana mutanen shan ruwa, wa hum idash, suna cikin jin kishirwa, ina zuwa ne ta afka masu harbi, ai sai shan ruwa gagar suka kama gudu. Fa ba'as ilaihim sa'a, ya manzo Allah, ai ka masu wannan sa'i jama'a yaba ne. Fa qala, he manzo Allah ce mashi, yabn al-akwa, ya kai dan akwa, malakta, ka samu iko, to fa asjih, ka sassauta. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa irin abin da ya shi kadai ai bai sassauta ma mutanen can. Shine manzo ya ce malakta, ka sami iko, fa asjih, ka sassauta. Sun maƙala, eh, ƙala ce sun maraja'ana, sannan muka dawo. Wayar rufini Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda jin daɗin abin da yayi, manzon Allah ma ya goyo shi ala naqati, bisa goyo manzon Allah, hatta da khannal Madina, sai da muka shigo garin Madina. Babu gazotu Khaibar, babin yaƙin Khaibar kenan. Lokaci yayi saboda magariba, lokaci ya ɗan canza ko? To alhamdulillah, sai mu kwana ana.